ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن. إن
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم وأجارنا من النار. Bayan haka, kamar kullum, kamar kowace Alhamis tsakanin magriba da isha'i, Allah Maɗaukakin sarki gashi ya sada mu a wannan masallaci Masjidun Rahma da ke cikin garin Bauchi a titin Winti, inda muke karatu cikin littafin Nabiyun Rahma, wallafar malamina Abu Abdulrahman a Doktor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, hafizahullahu wara'a. Ban muku sallama da na saba muku ba, sallamar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan kuna biye da mu a satin da ya gabata, duk da yake cewa na san a wancan sati da yawa ba a zo ba saboda ruwan sama, amma dai mun yi magana ne ko mun faro magana ne akan buɗe garin Maka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi. Mun taɓo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi azamar buɗe garin Maka ne saboda Ƙuraishawa mutanen garin Maka sun warware alkawarin da ke tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa kowa ya je addininsa, manzon Allah ya yi musulunci, su kuma su ci gaba da bautar gumakansu. Kuma duk wanda yake so ya shiga cikin tawagar manzon Allah yana da wannan dama, wanda yake so kuma ya zamto mutumin Ƙuraishawa shi ma yana da wannan dama. Ana nufin sauran waɗanda ba sa nan aka yi wannan sulhu. Sai Banu Khuza'a suka ce sun zaɓi su suna tare da manzon Allah, Banu Bakrin kuma suka zaɓi Ƙuraishawa. Banu Bakrin da taimakon Ƙuraishawa suka afkawa Banu Khuza'a, waɗanda su ne mutanen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abokan tarayyarsa. Wannan ya saka suka zo suka nemi agajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaji dalilin da ya saka manzon Allah ya yi tawaga ta musamman don buɗe garin Maka. Tunda dai sun riga sun karya alkawari, to ai babu abin da ya rage in ba a yi fito na fito ba. A nan gurin malam ya kafa mana wani take ne da cewa al-asbabul lati qawwat azimatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala ghazwati Makkata. Al-asbabul lati, wasu dalilai na gefe, allati qawwat azimata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka ƙarfafi niyyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ala ghazwati Makkata, Don ƙoƙarin ganin ya ci Makka da yaƙi. Malam ya ce, عزم رسول الله صلى الله عليه وسلم على فتح مكة وتأديب كفارها. Manzon Allah ya yi azama don ya je yaƙi garin Makka ya kuma ladabtar da kafuran da suka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin alkawarinsu da suka yi da shi. Don ba kuma imani ba ne ba kana shugaba ka bari a ringa cin mutuncin daularka, kowa ya ga dama sai ya taka ta ya kwana lafiya. Inna khaira man ista'jarta al amin. Lalle ana buƙatan jagora shugaba ya zamto ga ƙarfi ga kuma amana, ga nagarta ga kuma barazana. وقد ساعده على ذلك العزم بعد توفيق الله تعالى عدة أسباب منها. Malam ya ce bayan dacewar da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa na cewa lokacin ya dace, yanayin ya dace, gabar ma ta dace, akwai wasu abubuwa kuma na gefe waɗanda su ma sun taimaka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ganin ya ɗauki matsaya cewa ba abun da ya dace da kafiran Maka yanzu in ba a yaƙe su ba. Na farko, quwwatu jabhatil muslimin ad-dakhiliyya fil Madinati wa tamasukiha. Kun san duk lokacin da shugaba zai yi wani hukunci, zai ɗauki matsaya, yana da kyau ya zamto mai hangen nesa, ya ciza, ya hura, ya leƙa, ya hango, ya yi tunani, ya yi jugum gabanin ya ɗauki wato matsaya, bayan ya yi shawara, bayan tattaunawa. Wa shawirhum fil amri wa iza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Ka yi shawara, in kuma ka ɗauki matsaya, ka yi niyya, ka yi azamar yin wani abu, sai ka dogara ga Allah. Allah yana son masu dogara zuwa gare shi. Farko akwai quwwatu jabhatil muslimin ad-dakhiliya. Musulmai a cikin gida, ana nufin a garin Madina, kansu a haɗe yake. Sannan kuma daular musulunci wato tana nan zamzam, babu wani abin da ya sa ta fara rauni, komai na tafiya yadda ake so. Faqad takhallasat ad-dawlatu al-islamiyya min ghadar al-yahudi. In ba kuma ta babu waɗanda suka wahalar da manzon Allah, suka wahalar da wannan 'yar matashiyar daula ta musulunci kamar Yahudu. Su haɗawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam makirci don ƙoƙarin su kashe shi, su haɗawa manzon Allah makirci, su haɗa kai da wani da wasu don a zo a yaƙi manzon Allah. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dai ya yi musu kora har guda daban-daban. Ya kori Banu Qainuqa, ya kori Banu Nadir, ya kuma ji ya kori Banu Quraiza. Duka dai yanzu garin Madina babu Yahudawa, an riga ya an kore su. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in kuna biye da mu, har Khaibar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bi su can ma ya yaƙe su. Sai zamto Madina da kewayenta babu Yahudu kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. وتم القضاء على يهود بني قينقاع وبنو النضير وبنو قريظة ويهود خيبر. نبي ضعف جبهة الأعداء في الداخل. Sannan maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin garin Madina yanzu sun yi ƙaranci, in ma akwai wasu to sun yi rauni. Wa fi muqaddimati ha'ula'il munafiquna alladhina faqadu ar-rukna ar-rakina lahum. Ja gaba cikin maƙiya manzon Allah a dai cikin garin Madina babu kamar munafukai a dai yanzu. Da Yahudawa ne jagaba, amma yanzu munafukai su ne jagaba. Na'am, akwai waɗanda suke cewa sun yi imani da manzon Allah, amma imanin su bai wuce fatar baki ba. Akwai waɗanda suke cewa suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma a baka kaɗai ba har zuci ba. Irin waɗannan ba sahabbai ba ne ba. Sahabi shine mallaqiyan nabiyya mu'minan bihi Wa mata al-islam walau takhallalat ar-riddatu ala al-asah. Dole sai mutum ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya gaskata abin da manzon Allah ya zo da shi, ya yi biyayya wa manzon Allah, ya amince da abin da manzon Allah ke ba da umarni yake hanawa, baya bautatawa Allah sai da irin tsarin da manzon Allah ya zo masa da shi. Wannan shine wanda ya ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma irin waɗanda su dai kawai sun musulunta dan dai kada a ce ba su musulunta ba, ko kuma saboda garin yanzu kowa ya koma musulmi, saboda haka suna ganin za su zamto bare a cikin mutane, sai zamto suka ce sun yi imani. Akwai su, ba wai yawa suke da shi ba, ba su wuce ƙirgen yatsun hannu biyu ba, ba su wuce ƙirgen yatsun hannu biyu ba a wani lokaci, wani lokaci kuma sun yi yawa amma sun ragu. Shi yasa yanzu cikin tarihi Allah Maɗaukakin sarki ya sa ma sunansu gaba ɗaya ya mutu, in banda shugabansu Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Shine zaka ji kullum idan an yi magana akan an haɗa baki da wasu ana ƙoƙarin ganin bayan manzon Allah, zaka samu jagaban shine wannan mutumi. Saboda haka tunda yanzu babu Yahudawa, sun riga sun yi rauni, ba su da waɗanda za su haɗa baki kai da su don su cuci manzon Allah, don su cutar da al'ummar musulmi. Wahum yahudul Madina, fahum asatidatuhum alladhina yuwajjihunahum wa yushiruna alaihim. Su Yahudawa su ne malaman munafukai a lokacin da manzon Allah ke raye. Su suke koya musu ya ya kamata su bullo wa lamarin manzon Allah, ya ya kamata su ha'inci manzon Allah, ya ya kamata su ha'inci daular musulunci. Abu na biyu cikin abubuwan da suka taimaka wajen ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya yi cewa lokaci ya yi na ya kai hari garin Makka. Ihtamma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi tatwir al-quwwati al-askariyya wa irsal as-saraya fi fatrati as-sulh, وبذلك أصبحت متفوقة على قوة مشركي قريش من حيث العدد والعدة والروح المعنوية. اهتم رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzon Allah a lokacin wato yarjejeniyar zaman lafiya da haƙulla, manzon Allah ba ya koma ya ci gaba da barci ba ne ba, ba wai mutane sun sakankance ba ne ba kuma, tunda dai yanzu ba wannan ake ba, bari kuma a yi amfani da wannan dama don a samar da wani yanayi. Saboda haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da horar da sojojinsa, da ba su ƙwarewa da dabarun yaƙi da musu training. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana aika su zuwa gurin waɗanda ba a yi yarjejeniya da su ba, irin wasu waɗanda ake ganin ba a iya taɓawa. Amma shi dai manzon Allah bai fita da kansa an je wani yaƙi ba, amma yana tura irin abin da ake cewa saraya. Asariya ita ce tawagar da manzon Allah ya aika yaƙi amma shi baya ciki. Alghazwa kuma yaƙin da aka je tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa irsalis saraya fi fatrati sulhi, manzon Allah na ta tura wato tawaga, wasu mahara suna kaiwa hari guraren da babu yarjejeniya tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa bidhalika asbahat quwwatan mutafawwiqatan ala quwwati mushriki Quraish. Da wannan ne sai ya zamto cewa damar da manzon Allah ya yi amfani da ita, sai reshe ya juye da mujiya. Da su suka fi manzon Allah ƙarfin wato soji, su suka fi shi yawan sojoji, amma sai yanzu ya zamto cewa manzon Allah ya kere musu wajen tanadar kayan yaƙi, ya kere musu wajen adadin waɗanda za a je yaƙin da su. Adif ila zalika ar-ruhul ma'anawiyya. Banda haka kuma ga wani abin da da yawa wanda yake yaƙi don duniya, ko yake yaƙi don albashi, ko yake yaƙi don kara wata manufa ta duniya ba shi da shi, shine ar-ruhul ma'anawiyya. Mutum ya ji ƙarfin zuciya yanda baya tsoron a kashe shi, baya tsoron ya rasa ransa, ya san in ya rasa ya yi shahada, in an kashe shi ya yi shahada, in ya kashe kuma ya samu me? Ya samu lada. Saboda haka ‘yan uwana, duk wani abin da yake da sunan imani ake yin sa, yana da wahala ka iya raba mutane da shi cikin me? Cikin sauƙi. Sauƙi ɗaya ne kawai za ka iya Raba mutane da shi shine in ka kawo wani abu na imanin wanda ya kere wannan. Amma dan magana, dan barazana, in dai abu da sunan imani ake yi, yana da wahalar ɓamɓare shi daga zuciyar mutum. Na gaba, kanat al-ghazwatu ba'da an dha'ufat Quraish iqtisadiyan wa ba'da an qawiyat ad-dawlatu al-islamiyyah iqtisadiyan, faqad fataha al-muslimuna Khaybara wa ghanimu minha amwalan kathiratan. Kanat al-ghazwa ba'da an dha'ufat Quraish iqtisadiyan. Wannan yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je shi ne lokacin da tattalin arzikin Qurayshawa ya kare, wa ba'da an qawiyat ad-dawlatu al-islamiyyatu iqtisadiyan, bayan kuma daular musulunci tattalin arzikinta ya haɓaka, domin kun san dama ai ta hanyar garin Madina suke zuwa Sham don kasuwanci. Yanzu sun tsokani manzon Allah, sun taɓo daular musulunci, kaga harkar kasuwancinsu dole ta samu matsala. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuwa gashi kwanan nan ya je yaƙi Khaibara, garin Yahudawa. Dama kusu suka fi kowa tattalin arziki a wannan lokaci, a wannan yanki. Ga dabarar noma, ga kiwo, ga kayan fada, ga kuɗi lakadan a ƙasa. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci su da yaƙi, ya samu ganima, sai ya zamto cewa daular musulunci ta yi ƙarfi. Shi yasa zaka ji Nana Aisha take cewa mu gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba mu taɓa ƙoshi ba har sai bayan da manzon Allah ya ce kai bara da yaƙi. Kaga ashe hatta cikin mutane ya san da labarin mai yaƙin Khaibara. Dama duk yaƙurƙunan da ake yi baya ana yin yaƙin ne kawai dai da ƙarfin hali, ba a ƙoshi ba, ana fama da yunwa. Amma yanzu ga ƙarfin tuwo, ga ƙarfin imani. Na gaba, intisharul Islam fil qaba'il mujawira lil Madinati, wa hadha yutma'inu al-qiyadata hina tattakhidhu qararaha al-askari بنقل قواتها ومهاجمة أعدائها. انتشار الإسلام في القبائل المجاورة للمدينة. Wani kuma abin da ma ya sa manzon Allah ya ƙara sakankan cewa bari ya fita ya bar garin Madina, kuma in ya fita lallai lissafi yana gwada babu wani abin da zai faru, don daular musulunci tana cikin aminci, don ƙabilun da suke kewaye da garin Madina waɗanda ba su musulunta ba yanzu sun musulunta. Wa hadha yutam'inu alqiyadata, wannan zai taimaka wato jagoranci, ana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu kwanciyar hankali hina ya tattakhidhu qararaha al-askari, yayin da za ta ɗauki matsayi, zai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai ɗauki matsayi ko wato matsayi na fita yaƙi, bi naqli quwwatiha, cewa yayi nesa, ya tafi nesa da me da sojojinsa, kusan kimanin tafiyar kilomita 416 rata tsakanin garin Makka da Madina kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi haka kuma yana da kwanciyar hankalin cewa ba wani abun da zai faru baya, saboda ai waɗanda za su iya kawo harin ma sun riga ya sun musulunta. Na gaba, qiyamus sababul qanuni li ghazwi Makka. Yanzu gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu gaba, ya samu dalili na wato doka cewa zai iya yaƙar garin Makka, tunda dai inda lokacin sulhu ne je yaƙa sai a ce ya warware alkawari, amma yanzu gashi ya samu constitutional backing, ko ya sami abu na kiransa tsari na doka ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Doka ne irin ta me wacce ta dama azzalima, ba wai doka ce ta gaskiya ba, amma dai tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ji ya gani ya amince da wannan dokar, saboda haka ita ɗin ma gashi sun kasa cikawa, da ita ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi amfani. Wa huwa naqdu Quraish lil ahdi. Wannan kuwa shine ga Qurayshawa sun warware alƙawarin da suka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa nalhadu anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama Lam yudayyi qanun al-fursa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in muka lura, wato bai yi ƙasa a gwiwa ba, bai yi wasa da wannan damar da aka samu ba, cewa ga doka, ga dama wacce ta ba da dokar zai iya yin abin da yake so yayi yanzu. Tun da dama chance ne ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dama dai ce musu yayi ku yi haƙuri, ya danne kowa cewa kada ku damu, Allah zai taimake mu. To gashi ko taimakon ya zo da ma irin wannan tsarin, tunda wanda ya ji tsoron Allah, ai Allah na taimakonsa ta yadda baya tsammani. Mai yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuhu. Man yattaqillaha, duk wanda ya ji tsoron Allah, yaj'al lahu makhrajan, Allah zai ringa sama masa mafita cikin lamuransa, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, ya ringa azurta shi ta hanyoyin da baya tsammani. Wa man yatawakkal ala Allah, wanda ya dogara ga Allah, fa huwa hasbuhu, Allah ya isan masa. ‘Yan uwana, saboda haka wa ta'amala ma'ahu bi hikmatin baliga fa kana fathu Khaybar. Idan ku duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a fathu Khaybar, Khaybar ma irin wannan gabar ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi wasa da ita ba, domin manzon Allah ya zo Khaybar, ya dawo daga sulhun Hudaybiya ko sallallahu alaihi wasallama ya ajiye makaminsa, sai mala'ika ya zo ce, a in kai ka ajiye naka makamin, mu ba mu ajiye ba, don kuwa ai mutanen Khaibara sun haɗa baki da Ƙuraishawa don su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To tun da dama manzon Allah ya kore su daga garin Madina, sun je sun yi sansani a Khaibara. Nisan Khaibara nan daga garin Madina kimanin kilomita 160 a irin lissafi na kilomitar yanzu. Saboda haka har yanzu ba sa nesa sosai da garin Madina, za su iya zamtowa barazana ga daular musulunci, tun da dama duk da cewa an kore su ne daga garin Makka, daga garin Madina, saboda sun ci amanar manzon Allah, sun karya wato yarjejeniyar zamantakewa da aka yi tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka kori wasu zuwa Khaibara, wasu aka kore su zuwa Azri'at. Saboda haka tun da nan ma sun je can ma, amma sun ci gaba da kutun gwila da hali irin na Bayahude. Saboda haka kamata yi a ƙara amfani da wannan dama, a ƙara haɗa kame hankaɗa kansu zuwa gaba. وذلك بعد صلح الحديبية، والآن تتاح فرصة أخرى بعد أن نقضت قريش عهدها. Yanzu kuma ga wata dama ta sake samuwa wa manzon Allah bayan Qurayshawa sun karya alkawari, sun warware yarjejeniyar da aka yi da su. Wata ghayyarat mawazin quwa alquwa fil mantiqa. Kuma dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi haƙuri ne saboda lokacin haƙurin shi yafi dacewa, amma yanzu ga reshe ya juye da mujiya, in ƙarfin soja ne, in iya yaƙi ne, in kayan yaƙi ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗara wa daular Ƙuraishawa mutanen garin Makka. Da ba yanzu ba ne ba, jiya ba yau ba ne ba, duniya rawar 'yan mata ce, sai na gabanka ya koma baya. Abin da kake tsammanin ba zai yi hudun ba, sai ga shi ya yiwu. Fakana labudda min al-istifadati min al-mu'tayat al-jadida. Malam ya ce sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga lalle dama ce da a yi amfani da ita saboda a canja yanayin, a canja tsarin, a canja yanayin zamantakewa. Tunda dai ba za ba wanda zai iya rubutawa a tarihi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya warware alkawari. Wani abu ban sha'awa, duk wanda ya rubuta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya rubutu akan manzon Allah, musulmi ne ko ba musulmi ba, duka an amince cewa a zamantakewa dai da aka gani duniya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wa mutane fintinkau, ba a kuma taɓa samun sa da warware alkawari ba. Fa'adda jaishan Lam tashhad lahu al-Hijaz mathilan min qablu. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya tada wata gagarumar runduna, irin rundunar da yankin Makka da Madina ba su taɓa ganin gagarumar runduna kamar ta ba. Faqad wasalat uddatuhu ila 10,000 rajulin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato mayakansa da kayan yaƙinsa sun kai kimanin mutum 12,000, kowa yana da abin da zai yaƙi da shi. Kun san kuwa ai duk abin da muka karanta na tarihin Qurayshawa da abin da suka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na yaƙuƙuwa, ba mu taɓa jin yanda ko su ma suka taɓa kusan irin wannan yawa ba, balle ma a kai sun kai kimanin mutum 12,000. Iyaka abin da muka karanta shine akwai lokacin da suka zo su 1,000 a Gazwatu Badar, sun zo su 2,000 a Uhudu, yayin da a Muraisi ba su wuce 5,000 ba, iya adadin su kenan. To ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu ya ninninka su. Allahu akbar. Bayan Allah, malam ya ce idan muka yi tsam da ranmu, wannan shine abin da za mu yi tsitsinta na abubuwan na izina, na abubuwan koyi da abubuwan lura da za mu iya tsinkaya daga cikin tasarrufin manzon Allah, wannan shiri da matsayi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauka. Wannan shi ake cewa fiqhu sira. Fiqhu sira, ka kawo tarihi sa'an nan kuma ka tsitsinto hukunce-hukunce da abubuwan lura da abubuwan darasi da abin da za mu ɗauka na izina wanda za mu saka shi a cikin rayuwar mu ta yau da kullum daga tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa masu sunan littafin, kamar da malam ya kira shi, Nabiyur Rahma, siratun durusun wa ibar. Tarihin annabin rahma, zallan tarihin, darussan da za mu koya da abubuwan lura a cikin tarihi. Amma ba kamar yadda wasu suke karantar tarihi, an haifa annabi a shekaran giwaye, sunan mahaifiyarsa Amina, sunan babansa Abdullahi, an haife shi ba kawai sai ana karanta labari kamar labarin mai shafa labari shuni. Wannan ba shine uslubul amsal da zai sa mutane su tasirantu daga tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana karantawa, ana fashin baki. Shine laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Ga wanda yake so ya koyi abun koyi mai kyau, to ya tsitsinto daga cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga kuwa haka ba zai yi ba, dole bayan ka karanta tarihin sai kuma ka yi tsam da ranka, ka tsinto wancan, ka haɗa da naka, ka ga wancan ya yi kama da naka, yanayin da ka samu kanka a cikin wancan lokaci ya yi kama da naka. Yanzu ‘yan uwana, yanzu yanayin da musulmai suka samu kansu, shin bai yi kama da yanayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu kansa a garin Makka ba, al'ahadul Makki? Kaga dai yanzu musulmi ba su da daulatarsu. Kaga dai musulmi a yanzu kusan za ka iya cewa kowa faɗa yake yi da ko dai musulman kai tsaye ko kuma da abin da musuluncin ya zo da shi na aƙidoji da hukunce-hukunce. Amma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dage a garin Makka babu kamar ci gaba da me, da isar da da'awa, da karantar da mutane, da faɗakar da su, yanda yanayi daga baya bayar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Makka ba gurin zama ne gare shi ba, sai hijira ya koma garin Madina. Daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ci gaba da wato ƙoƙarin kafa daular musulunci. Idan ku lura, ayan nan da ta ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama izini ya jihadi, manzon Allah bai yi jihadin a lokacin ba har sai da yanayin ya dace da ayi jihadin. Udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Ta sauka a garin Makka shekara 2 bayan saukarta, gabanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ya fara aiki da ita. Wannan, yan uwana, yana ba mu uslubin rayuwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da za mu iya tsitsinta a cikin lamuransa. Idan ku duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya kulla yarjejeniyar zaman lafiya da Qurayshawa a garin a Sulhu Hudaybiya, mai Imam Zuhuri ya ce mana? Imam Zuhuri ya ce babu lokacin da musulunci ya watsu aka samu adadin waɗanda suka musulunta a lokacin ya ninninka waɗanda suka musulunta tun daga farkon turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har zuwa lokacin, sakamakon wannan yarjejeniyar zaman lafiya da aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na wacce bata wuce shekara guda ba Qurayshawa suka warware. To kamata yayi musulmai duk lokacin da suke karatu suna ɗauko karatun suna saka shi a cikin rayuwarsu, ba wai kawai mutum ya dinga karantawa yana kunkuni. In nace kunkuni, kawai dai yana taka haɗiɗiyan karatun amma baya lura da abin da mai karatun ke cewa ba. Allah shi mana jagora. Ma'a Hatib ibn Abi Balta'ata radiyallahu ta'ala anhu. Malam yana ta tsayawa a wasu gaɓoɓi, yana tsayawa a wasu stations a cikin wannan labari, yana faɗa karma da mu wasu abubuwan da suka faru gabanin mu je kai tsaye mu ji yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya buɗe garin Makka. Waye kuma Hatib ibn Abi Balta'a? Wani sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kar na cika ku da ƙarin bayani, bari in ƙyale muku malami na yayi muku bayani. Sai malam ya ce: lamma azama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ala al-masiri ila Makkah, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi azama, yayi niyya, yayi shirin tafiya Makka sallallahu alaihi wasallama, wa amara ashabahu radiyallahu ta'ala anhum bil isti'dad lidhalika. Manzon Allah ya umarci sahabbai cewa kowa ya shiri ga tafiya, ga tafiyar da ke gabanmu, za mu je garin Makka, za mu buɗe garin Makka. Abin da ya saka manzon Allah bai faɗa musu haka kai tsaye ba, ya dace za a yi tafiya. Kun san manzon Allah idan zai tafi yaƙi, idan zai yi gabar ne sai ya gwada kamar yamma za a tafi. Yaƙi ɗaya ne aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai saboda nisan gurin, domin daga nan zuwa garin Tabuka ko ƙasar Tabuka, daga garin da Madina zuwa Tabuka kimanin tafiyar kilomita 700 ne a ma'aunin yanzu. Manzo Allah ya kuma sahara ce, saboda haka saboda nisan gurin manzo Allah ce to nan kan ba magana ɓoye mutane ina za a je. Amma kun ga da manzon Allah zai je Fathu Makka bai faɗa wa kowa ba, sai dai na kusa-kusa cikin sahabban manzon Allah, ko da ba faɗa musu ba sun san biri yayi kama da me da mutum. Kataba Hatib ibn Abi Balta'ata radiyallahu ta'ala anhu kitaban ila Quraish yu'allimuhum fihi bima azama alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Cikin gaggawa wani sahabi mai suna Hatib ibn Abi Balta'a sai ya rubuta wasiƙa zuwa Qurayshawa, yana faɗa musu labarin cewa ga abin da manzon Allah ya yi niyya zai kawo muku hari garin Makka. Wani zai ce to wannan ai shine tsakwaran munafurci da cin amana. A'a, ishiru, biyo mu zuwa ƙarshe har ƙarshen labarin ka ji abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa akan wannan sahabi, don gudun kada ka zage shi yanzu ka faɗa cikin musiba. Manzo Allah ce la tasubbu ashabi, kada ku zage sahabbaina. Fa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse da wanda ran Muhammad ke hannunsa, law anna ahadakum anfaqa mithla Uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu. Da a ce ɗaya daga cikin ku zai ciyar da kimanin dutsen Uhudu na zinare, ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu, da bai kai rabin mudun masara da sahabi ya ciyar ba, kai ko rabin mudu ma bai kai ba, bai kai mudun masara ko rabin mudu ma. Mu ƙyale mu ji. Malam ya ce wa atahu imra'atan, wannan sahabi sai ma ya yi jinga da wata mata cewa ke za ki kai, wa ja'ala laha ju'ulan ala an tablighahu li Quraish, cewa Aka yi jinga da ita kan wani adadin kuɗi cewa in har ta kai to za a ba ta kaza. Nan ya zaɓi mace ne saboda ya ɓadda ƙafa. Ka san sau da yawa mutane idan muna wasu ƙulle-ƙullenmu ko sirrace-sirracenmu, ƙullin alheri fa, ba wani abin da muke ƙullawa na me, na sharri ko ba abin da muke da shi da ya wuce wannan karatun. In muna shirye-shiryenmu ko muna wasu labaranmu, idan mata suka zo kusa da mu ko ba ma damuwa, ba ma damuwa, saboda muna ɗaukan cewa mace wato in ta ji abu ma gafila ce, bata ma san me a'a ko. Shi yasa duk wani wanda yake so ya ɓoye ya yi wa mutane ba zata, sai ya amfani da me, da mata, kamar da wannan sahabi yayi. Wannan sanin dabarar rayuwa ce da ke gwada mana cewa sahabin ya san ya kamata ya shirya me lamarinsa. Ya yi zakakuranci irin nasa don ya ga ya cimma burinsa. Faja'alatuhu fi ra'siha, faja'alatuhu fi ra'siha thumma fatalat alaihi qurunaha. Sai ta yi dabara irin tasu ta mata. Yanzu kaga idan ka zo kana caja mace, ta ji ka ɗauka mun kuɗi na, ba ni ba ne ba, kaga wallahi hannuna ba komai, duba post ɗina, ba abun mamaki ba ne ba, ta saka shi a jikin zaninta ta me, ta ɗan wato ɗaura zaninta da shi, ko ba ka ba? To kaga me zai kai ka kaza lissafin nan gurin? Muna ganin su kamar ba su da wayo, alhali suna da me? Suna da wayo. Duk wayanka naka ya nasu yafi naka. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa falam ara naqisatu dinin wa aqlin azhaba bi lubbi rajul alhazimi min ihdakunna. Banga wasu halitta da zaka musu ganin masu tawayayyen hankali, zaka musu ganin masu tawayayyen addini, amma suna tafiya da ƙwaƙwalwa da hankalin cikakken mutum, ko ba haka ba? Kamar me? Kamar ku. Yanzu za ka ga liman na karatu, ko ba haka ba? In ya koma gida kuma sai a sarrafa shi. Ko mai barazana yana barazana yana kumfar baki a waje, in ya koma gida, in aka ga dama wani wato farfare da madarar idanu da za a masa, sai a burkita masa tunani, a burkita masa mai ƙwaƙwalwa, sai ga ya dawo ɗan yaro ƙarami. Haka Allah ya halicci mai rayuwar. Kai ma haka ki, shi ma haka yake, ni kuwa mai yiwa ba haka nake ba. Saboda haka sai ta wato buɗe gashinta, sai ta sa takardar, sai ta yi kuma kitso akan takardar. Yanda ko kun san tunda suna da gashi, ba irin gashin wasu ba ne ba, tanguyan ko waɗanda kayan ba mai ba gashi da yawa, gashi irin dai na Larabawa, ashe kuma a kitso a kayi, ai tuni yar takarda ta mai ta ɓace. Fa ba'asa ali wa ata Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama al-khabara min as-sama'i bima sana al-Hatib. Manzo Allah bai san gaibu ba. Waye ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama labari? Labari ne daga sama ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wahayi ne kenan, cewa ga abin da sahabinka Hatibu yayi. Fa ba'atha Aliyan wa Zubair ibn al-Awwam radiyallahu ta'ala anhuma. Sai manzon Allah ya aika Sayyidina Ali da Zubairu dan Awwam, Allah shi kara musu yadda, wa amarahuma, ya umarce su, an yudrikal mar'ata, cewa ku fita ku bazami abun hawanku, ku su kwane shi, ku yi ƙoƙari iyakar ƙoƙarinku ganin sai ku riski wannan mata. Wa ya akhudha min hal kitab. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tunda mata ce, bai ci a kamo ta ba, bai ci a ɗaure ta ba, bai ci a saka ta cikin sasari ba, balle kuma a buge ta, balle uwa uba ami a kashe ta. Saboda ka san mace, musulunci yana mu'amalantar su da me? Da taushi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka kawai fa ya ga wani mutumi ya koro raƙuma, a kanta akwai wata mata cikin haudaji, a guje manzo Allah ce masa, kai ya Anjasha, rifqan bil qawarir, ya Anjasha, ya hankali da kayan ƙarau ya Anjasha. Fa adrakahuma fasa'alahuma fa adrakaha fasa'ala fa adrakaha fasa'alaha fa ankarat. Can kuwa tunda dai ka san tafiyar mace ba kamar ta namiji ba, ko ba haka ba? Saboda haka suka fita suka riski wannan mata, suka ce to ga sako daga manzon Allah, ki ba mu takardar nan. Ta ce ni kun ga ga hannuna, kun ga ga jakata, kun ga Ga jikina, ina ba kun gani, kun ga mayafi na ma ba komai. Suka ce a ba zai yi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun. In dai manzon Allah ya ce kina da shi, to kina da shi. Baiwar Allah, ki ba mu. Wallahi ma kadhaba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wala kadhabna. Manzo Allah bai yi ƙarya ba, kuma ma ba za mu yi ƙarya ba. Mu ma cewa da muka yi kina da shi, ba mu yi ƙarya ba, don ko mun gina zancen mu ne kan zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala tukhrijanna alkitaba aw lanujarridannaki. Ki fitar da wannan takarda, ko kuma in kika ƙi mu miki tsirara. A saboda haka duk abin da kake ji ake cewa a tausasawa mata, ai sharaɗi guda, in ba su mi ba, ba su yi yaƙi ba. Idan mace ta ɗauki bindiga ko ta ɗauki makami, ko a ce yanzu ana yaƙi tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba, tsakanin daular musulunci da ba wanda daular da ba ta musulmi ba, sai waɗancan cikinsu akwai sojoji mata, in a gansu ya kauce a rabu da su, ba zai yiwu ba. Qatilul ladina yuqatilunakum, ku yaƙi waɗanda suke yaƙar ku. Saboda haka waɗanda suka yaƙe ku dole ku yaƙe su, maza ne su kome ko mata. Daga zaran mace ta ɗauki makami ta koma me, ta koma namiji. Wannan kuma ke gwada cewa duk da yadda ake wato lallaba mata ko da a gurin yaƙi, idan aka ko a wani yanayi sai aka duba cewa ita hatsabibiya ce. Ka san wallahi a cikin mata akwai waɗanda wallahi shaidanu ne, ba abin da zaka ce ki tare da su in ba mi ba, in ba shaidan ba. Wannan kuma cikin maza da cikin me, da cikin mata haka suke. Wata za ka yi iya abin da za ka iya yi a matsayinka na mai hankali, mai dabara, mai wayo, mai imani, ganin ka me, ka bi ta a hankali, ka kyautata mata. Amma ina, fitsara ta riga ya ta yi me, ta yi tsanani a kanta. Shaidan ya mata fitsari tun daga me ka har ƙasa, duk ya jike ta. To kaga irin wannan ba maganar sassauci tsakaninka da ita. Wa fatasha rahlaha falam yajida shay'an. Suka bincika dukan kayanta ba samu komai ba ko? Suka ce to ko ki fitar ko mai muke tsirara. Falamma ra'atil jidda, yayin da ta ga cewa da gaske ba suke yi, qala, ta ce a'a, ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya. Kun san mace ta san in aka mata tsirara an gama da ita, ko ba haka ba? Fa a'rada, sai suka dakata. Fa halat quruna ra'siha wastakhrajat alkitaba minha. Saboda haka sai ta warware duk inda suke tsammanin cewa a nan ne za a samu abun, ba a sami inda wato an ƙyale su da dabarar su ne, da ba abun mamaki ba ne ba, ba za su iya samun komai ba. Amma yayin da aka mata barazana, wannan ke gwada wani lokaci barazana ya fi ɗaukar mataki kai tsaye. Domin ko yaro ne, idan dukansa kake yi kullum sai ya saba da duka. Amma in barazana ce, ba a sabawa da me, da barazana, domin kullum mai barazana ba a san wato matakin da zai ɗauka ba, ba a san matakin da zai ɗauka ba. Kaga sai wato barazanar ya mata tasiri. Fada'a Rasulullahi fadafa'athu ilaihi fa'utiya bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Sai aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan rubutu. Fada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hatiban. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku duba yadda ke mu'amalantar sahabbansa. Yanzu kuwa ana samun labarin cewa wani ya yi munafurci, tun gabanin a bincika za a ga mutane suna fushi da shi, ransu yana ɓaci. Wani haka kawai daga zaran ya samu labari akan wani, shi kawai ya rame, ya riga ya ginu. Wanda kuma ba haka ya kamata ba. In kana so ka san hakikanin labari, ka ji duk me ɓangarori guda biyu. Manzo Allah cewa Sayyidina Ali, idan mutane guda biyu suka zo maka me hukunci, ka saurari duk ɓangarori guda biyu, domin da haka ne Allah zai bayyana maka hakikanin gaskiya. Ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Nadimun ko nadimin? Nadimin. Wani ya ce nadimun sai jani. Yan uwana, Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda sun ka ba da gaskiya, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Idan wani fasiki, abin da yasa aka ce nan fasiki, ai kharaja makhraj al-ghalib, fama kharaja makhraj al-ghalib fala mafhuma lahu. Saboda galibin masu yawan yaɗa labarai mutanen banza ne, wanda sana'arsa ba shi da aiki in ba yaɗa labarai ba. Ba na nufin labarai na kawo watsa labarai ba, labarin wannan, labarin wancan, galibi zaka samu mutum ne wanda baya iyawa ba, bakinsa bai da tsarki. To sai aka ce In ja'akum fasiqun, in fasiki ya zama muku, saboda galibi masu irin wannan abu mai fasikai ne. Wannan a ilimin fashin baki, ilimin usulul fiqh na kiransa hadha kharaja makhraj al-ghalib. Wannan ba yana bayanin cewa in ja'akum mu'minun bi khabarin fasaddiquhu ba, ba yana nufin cewa da mumini zai zo da labari shi sai a gaskata shi ba. A'a, ana maganan cewa galibin masu zuwa da labaran fasikai ne. Saboda haka hadha kharaja makhraj al-ghalibi fala fama kharaja makhraj al-ghalib fala mafhuma lahu. Kun gane? Ba ku gane ba. Bari mu ƙarin bayani ku ga. Yanzu cikin Alqur'ani Allah subhanahu wataala ke cewa wala takrahu fatayatikum alal bigha'i in aradna tahassuna. Kada ku tilastawa ƴaƴanku mata ko yin karuwanci in sun zaɓi wato kare kansu. In ba su zaɓi kare kansu ba, wannan a sunkuyan zancen yana gwada cewa za a iya tilasta musu su yi karuwanci? Baya gwada haka. Saboda ƙur'ani a nan gurin ya yi amfani da ma kharaja makharajal ghalib ne, saboda galibin mutane tilastawa yaran karuwancin ake yi don ya zamto jawarawa iyayensu a zamanin mai jahiliya. Saboda haka sai ƙur'ani ya kalli aikinsu sai ya ce in kun yi irin aikin nan naku, ba ana nufin cewa da wani zai zo da wani tsarin da ba wannan ba, ko da wani zai tilastawa bazawara, ko da wani zai lallaɓi bazawara ko ya yi mata nasiha ta yi karuwanci, kaga nan ba tilastawa ba ne ba. Sai ya zamto cewa wannan tilastawan ba laifi ba ne ba, saboda galibin abin da ke haifar da karuwancin a za tilastawa ake yi. Irin wannan ne da Qur'ani ya ce in ja'akum fasiqun, in fasiki ya zo muku da me, da labari, saboda galibin masu zuwa da labarin fasikai ne. Sai aka ce to waɗannan masu zuwa da labarin fasikai in sun zo muku da labarin me, ku bincika. Wannan ba yana nufin cewa in wanda ba mumini ba in ya zo muku da labari ba za ku bincika ba. Kun gane karatun? Ba ku gane da yawa ba ko? In ba ku gane ba Allah ya ban lada. Mu je zuwa karatu ko? Faqala ya rasulullah, faqala fada'a rasulullah sallallahu alaihi wasallam Hatib. Manzo Allah ya kira Hatib, ya bashi irin abu na kiransa right of fair hearing, damar jin ra'ayinsa. Faqala ce ya Hatib, ma hamalaka ala hadha? Yan uwana, wa ya kai manzo Allah iya tafiyar da mutane ko? Yace ya Hatib, me yasa kai haka? Yan uwana, ai ko matarka ta maka laifi ba za ka mata lalama kamar haka ba, ko ba haka ba? Ke Gambo, me ya saka kika mun wannan laifi? Haka muke yi? Ba haka muke yi ba, ko ba haka ba? To balle a ce wanda zai ci amanar daular musulunci. Shi yasa Muawiya ibn Hakam Sulami ya ce shi dai bai taba ganin wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama iya koyarwa da karantarwa ba. Lokacin da Muawiya ibn Hakam Sulami, lokacin da ya zo yana ya samu sabbai suna sallah, shi bai san cewa an hana magana a sallah a lokacin ba, tunda kun san da ana sallah ana magana. Muna cikin sallah ce a aran madalla in na fita ina son ganin ka, mu ci gaba da sallah, ko ba gaba? To amma da aka hana magana a sallah, shi kawai sai ya zo ya ji wani ya yi atishawa, sai ce masa yarhamukallah. Sai suna ta buga cinyoyinsu suna gwada masa cewa ya shiru ya shiru. Sai ce ah, to me kuma dan na ce yarhamukallah, ko ba ka? Ya ce bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya idar da sallah, ma naharani wala qaharani wala shatamani, bal qala ya Muawiya, inna hadhihi as-salah la yasluhu shay fiha shay'un min kalamin nasi, innama hiya at-tasbih wat-tahlil wa qira'atu al-Qur'an. Yace manzo Allah bai zage ni ba, bai harare ni ba, bai hawan da faɗa ba. Kawai manzo Allah kira na yi da zai mun gyara, ce kai Muawiya, ai wannan sallar ba wani abin da ya dace a ringa sakawa na zantukan mutane. Sallah ba abin da ke cikinta in ban da karatu, sai kabbara, sai la ilaha illallah, sai tasbihi. Shikenan kun je da manzo Allah ya gyara mu, ko ba haka ba? To irin wannan ne manzo Allah ya wa Hatib ibn Abi Balta, ya ce ma hamalaka ala hadha? Fa qala ya rasulullah, sai ce ya manzon Allah, amma wallahi inni la mu'minun billahi wa rasulihi. Ya manzon Allah, ka sani lalle ni na yi imani da Allah, na yi imani da me, da manzansa.
Babu alamar munafurci tare da ni. Manzo Allah ce ba haka ba? Manzo Allah ce ba haka ba? Bai ce ba haka ba. Manzo Allah ya tabbatar da haka. Shi ka manzo Allah la yaskutu anil batil, baya shiru kan abin da yake ba daidai ba. Saboda duk abin da aka yi a gaban manzon Allah, manzon Allah ya gaskata, wannan abin ya koma mai sunna, wannan abin ya koma daidai. Kaga wannan tabbaci ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar, ya kuma ƙarfafa, ya tabbatar na me? Na imanin wannan sahabi. Yace ni na iman da Allah, na yi imani da me? Da manzansa. Ma ghayyartu wala baddaltu, ban canja ba, ban kuma sake zani ba. Ina nan a matsayina na wanda na iman da kai, matsayina na sahabinka. Walakin ni kuntu mri'an laysa li fil qaumi min aslin wala ashira. Ka gani dai da kai muka hijira zuwa garin Madina, kowa daga cikin mutanen mun nan yana da danginsa, yana da ‘yan uwansa. In ba ku manta ba, a baya mun yi ta karantawa cewa duk da da yawa daga cikin Ƙuraishawa ba su yi imani ba, amma wasu dangantakar su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana sawa suna ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kariya. Ko saboda haka shi ya san halin mutanen garin Makka, ya san yanayi irin na Larabawa. Ya ce ka gani ban da ‘yan uwa, za mu je wannan gari, kowa ƙarshe in ma wani abu ya canju ko an samu matsala ko ba haka ba, an ci nasara a kanmu, na san kowa ‘yan uwansa za su iya kare shi. Wa kana li baina adhhurihim waladun wa ahlun, iyaka na da ‘yan ƴaƴaye da ‘yan uwa ‘yan kaɗan a cikinsu. Kaga bana so in an je a gama da mu a gama da su. Fasana'atuhum alaihi, saboda haka ni ma sai na ba su labarin cewa ga fa abin da muke take tafi, dan su ma su dan shirya. In ma abin na gudu ne, yan ku za ku, yan uwanku za su iya ba ku kariya, mu sai mu shirya mu gudu me da su baki ɗaya. Faqala Umar bin al-Khattab, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi da imanin wannan mutumi, saboda Allah na bashi labarin abin da ke kira zan mutane, ko ba haka ba? Kuma gashi bai inkarin imanin wannan sahabi ba. Shi ko Umar da ba annabi ba ne ba, kawai ya duba abin da ke na fili ne, kamar yadda kai ma kame a ganin ka wannan mutumi za a iya cewa yayi munafurci. Sai ce ya Rasulullahi da'ani fala adrib unqahu, ba an dama in bugi wayansa kawai, in aika shi lahira, ko in tura shi can gurin Munkar da me da Nakiru, can ya je barzakhu. Fa inna ar-rajula qad nafaq. Ya ce ah, wannan mutumin ai manzo Allah ba wani wata wata, kawai ba wani me, ba wani karin bayani da zai mana, yayi munafurci. Fa qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa Sayyidina Umar, wa ma yudrika ya Umar? Aba Umar, wannan zance naka yayi zafi, me ya sanar da kai? Kai ka kalli abin da yake fili ne, ni na gamsu da jawabinsa, na yarda da abin da ya faɗa ya sa yayi wannan abu, duk da yake cewa kuskure ne, amma abin da ya yi ba munafurci ne ya sa yayi ba. La'alla Allah tala ala ahli Badrin faqal, shin baka san wannan mutum ya je yaƙin Badar ba ne ba? Wanda suka je yaƙin Badar kuwa ai matsayinsu na musamman ne. Ko a cikin sahabbai wanda ya fi kowa Abubakar, bayansa sai Umar, bayansa sai Uthman, bayansa sai Ali ibn Abi Talib, bayansu kuma sai sauran al'asharatul mubasharuna bil janna, Sa'ad da Sa'id da Talha da Zubair da kuma Abdurrahman ibn Auf. Waɗannan su ne al'asharatul mubasharuna bil janna. Bayan su a cikin matsayi cikin sahabbai sai kuma waɗanda suka je yaƙin mai yaƙin Badar, bayan su sai al-muhajirun, bayan su sai al-ansar, bayan su kuma sai sauran sahabbai. Haka ko cikin sahabbai suke mataki mataki, wasu sun fi wasu. Ko cikin annabawa ai wasu sun fi wasu ko? Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Saboda haka hakan nan duniya take malam, wani zai fi wani. Kada ka ɗauka cewa dan wani ya fi ka samu damuwa, kai ma kuma ka me ka fi wani. Wa ma yudrika ya Umar, me ya sanar da kai ya Umar? La'alla Allah tala ala ahli Badrin, Allah ya kalli zuciyar mutanen Badar. Faqala ci i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Wanda suka je wannan yaƙin bayan da za a yi a samu munafiki cikin su, Bayan za a samu mutumin banza cikin su, ba wanda zai ci amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya san zukatansu. In ma da abin cewa ne da Allah in ya ce musu ku yi abin da kuka dama, duk wannan me ba zai saka a rage musu wani matsayinsu ba, ba zai saka su fita daga cikin sahabbancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda ma Allah ya ga dama in ya ce su yi duk abin da suka so saboda zuwa yaƙin Badar da suka yi, an gafarta musu. Saboda haka wannan mutumi ma ai ba abu mamaki ba ne ba dan yayi wani abu ba zai iya saka ya fita daga cikin mutanen da suke da wannan matsayi ba. Da wannan ne malamai suka cewa mutanen wanda suka je yaƙin Badar dukansu me yan aljanna ne. Ka ko wannan sahabi na cikin su da nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani ko sai da maganganun malaman tarihi sai dai kaji an ce alawaito wani ya je, wani ya je ko, amma cikin waɗanda suka samu ai zo a cikin hadisai sun je ba su da yawa ai. Fa zarafat aina Umar, shi kuma Umar ba wai hamasarsa kawai ta ganganci ba ne ba. Kasan akwai wanda hamasarsa ta ƙarya ce ko? Idan suka yi hamasan, suka yi hamasan, an suna ganin barazana sai ga me ƙiyaye su ta me ta sai dai ba za ka komai ba sai dai ga ƙiyaye su, ko ba haka ba? Amma shi nasa na tsoron Allah ne. Fa zarafat aina Umar, idanuwan Sayyidina Umar sai suka fara zubar da hawaye saboda ya tausaya wa kansa, ya yi azarbaɓi, ya yi abin da ba a aike shi ba, ya wuce gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Allah wa rasuluhu a'lam, sai ce Allah da manzansa ne suka san haka ya Rasulullah. Wa qad akhraja hadhihi al-qissah al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima. Malam ya ce wannan fa ba labarin gizo da koki ake baku ba, labari ne ingantacce nagartacce, alƙawarin nan da ya mana a cikin tarihin nan cewa ba za a faɗa mana ba sai abin da ya inganta. Saboda haka wannan labari dai Bukhari da Muslim sun cire shi a cikin littafin su guda biyu waɗanda su ne mafiya ingancin littafi bayan Alƙur'ani. Yanzu abin da ya rage mana, malam ya ɗan fasa mana baki, ya mana ƙarin bayani, ya zaƙulo mana wasu darussa da wasu hukunce-hukunce a cikin wannan kissa. Sai dai kash lokaci ya mi yayi da za mu dakatar da wannan karatun, sai kuma in Allah ya kai mu sati na gaba sai ku biyo mu mu ji yadda malam zai jagorance mu don shiga ƙarin bayani kan wannan kissa. Kafin wannan, gabanin wancan lokaci, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن، إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن. لا تنهرن.
All across ocean and land,